Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi rabo, ma'ana ya raba kyauta da hadiya da sadaka, ya yi ta rabo, kowa ya zo an bashi. Dan aka ce Abdullahi, Sayyidina Al-Abbas da ya zo da buhu ko da mayafi, ya ce, ya Rasulallahi, ni dai wannan ragwagwajiya da aka samu ta dukiya a azurta ni kawai. Annabi ya ce, ɗibi iya abin da kake so. Ya ɗiba, ya ɗiba, ya cika mayafinsa, zai ɗauka ya gagara ɗauka, ya ce a ɗaura masa. Annabi ya ce, a'a, ka ɗibi iya abin da za ka iya ɗauka da kanka. Kun ji irin kyautar manzan Allah ba? Ka ɗibi iya abin da za ka iya ɗauka da kanka. Kuma da a yi kyautan, kyautan ya ƙare, an yi kyauta, kyautan ya ƙare, abin da za a rabar ya ƙare. Sai wani ya zo, da ya zo aka samu duk kyauta ya ƙare. Annabi ya ce, ka je ka ci bashi, in na samu dan baka, ka je ka biya bashi. Sai Sayyidina Umar ya ce, ya Rasulullahi, yaya zaka na daura ma kanka abin da Allah bai daura maka ba? Ka rabar da abin da Allah ya baka, yaya za kuma ka karɓa ma kanka bashin kyauta? Kawai sai aka ga alaman haka a fuskan manzon Allah. Annabi bai ji daɗin wannan shawarar na Sayyidina Umar ba. Sai Bilal ya zo yana cewa manzon Allah, an fiq ya Rasulullahi wala taksha min zil arshi iqlalan. Ka ciyar ya manzon Allah, ka bayar ya manzon Allah, kar ka ji tsoron karanta daga gurin Allah. Sai aka ga annabi na murmushi, na girgiza kai, yana ce, bi haza umirtu, bi haza umirtu, bi haka aka ce ne, haka aka ce ne, haka aka ce ne. Duk abokin da zai na hana ka yin kyauta, to ba abokin kirki ba ne, ka rabu da shi. Duk wanda zai na hana ka sadaka ba abokin kirki ba ne. Duk matan da zaka ɗauko abu da ka kyautar ta ce a'a kuna so, ba mutuniyar kirki bace. Amma mutumin kirki shine wanda in da ka ba da abu zai karfafe ka, in zaka miƙa zai karfafe ka. Kuma Allah Ubangiji yana son masu bayarwa. Allah yana turo mala'iku duk safiya guda biyu. Ɗaya yana ce, Allahumma a'ati mumfikan khalafan. Ɗaya yana ce, Allahumma ati mumsikan talafan. Ɗaya yana ce, Allah, duk wanda ya bayar ka maye masa dukiyansa. Ɗaya kuma yana ce, ya Allah, duk wanda ya riƙe ka lalata, ka jefa asara a cikin dukiyansa. Saboda haka bayarwa yawaita dukiya yake yi. Wannan shine addu'a ko Annabi Muhammad sai ya kira ƙaramin yaro, sai ya bashi wannan dabino ɗin ko ya bashi wannan abun marmarin. Wannan yana nuni zuwa ga jinƙan annabi ga yara. Saboda haka muna tausaya ma yara ƙanana, saboda a hakika su abin tausayi ne. Kuma 'ya'yan ba sai iya 'ya'yanmu ba, duk wani ɗa idan ka gan shi a waje ko ba ɗanka ba ne, ka tausaya masa. Duk wani ɗa da ka gan shi a waje ko ba ɗanka ba ne, ka yi ƙoƙarin gyara tarbiyyarsa. Duk wani ɗa da ka gan shi ɗan wani ne, kar ka yi ƙoƙarin ka barzana shi, ka lalata shi, ko ka tsine masa albarka, ka lalata kamar yadda wasu suke yi. Tsinanne, Allah ya tsine maka, kuma ba zai iya tsine ma ɗansa ba. Allah ya la'ance ka, kuma ba zai iya la'antan ɗansa ba. To duk la'antan da kai ma ɗan wani, to zai iya dawowa kan ɗanka. Kar ka la'anci 'ya'yan mutane, ka sa musu albarka. Kai ma kanka 'ya'yan naka kar ka la'ance su, ka sa musu albarka. 'Ya'yanka in sun maka laifi, kar ka musu baki, sabila da bakin iyaye yana da tasiri akan 'ya'yansu. Ka roƙa musu shiriya. Ma'ana ka zamo kana kwaikwayon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A nan za ka gane manzon Allah daban yake. Lokacin da 'ya'ya suka butulce ma iyaye, da ka ji wasu iyaye suna ce, dan tsine maka. To yau ga manzon Allah ya je Ta'ifa, an jife shi da duwatsu, bai tsine ba, yana ce, Allah ka shiryar da su, Allah ka shiryar da su. Wannan baya nuna mana annabi yana jin tausayin mu fiye da yadda iyayen mu suke jin tausayin mu? Allah, annabi yana jin tausayin mu fiye da yadda iyayen mu suke jin tausayin mu.